Na cewa muna da Allah mana cikakken bayani dangane da halaccin hoto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi dangane da haramcin sa, sannan na gani kamar yadda ya rubuta a tafsirin Ibn Kasir a aya ta 57, shi ma ya yi bayani sosai akan wato yadda ake cutar da Allah da hotuna. To na farko dai cikakken bayani sai dai ka nemi Adabuz Zifaf na Shekul Muhaddis Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Ka nemi wannan littafi zaka samu cikakken bayani dangane da hukunce-hukuncen hoto. Amma takaitaccen bayanin da za mu bayar a nan shine hoto haramun ne alal asah, a zance mafi inganci mafi goyon bayan dalilai hoto haramun ne, sai dai in dalili ya tirsasa na larura dole a yi, amma haka kawai a yi shi don nishadi haramun ne. Akwai hadisai masu ɗimbin yawa, shi yasa na ba da ishara a duba wannan littafin Adabuz Zifaf, tunda ga ɗalibi ne ya ce ya leƙa Ibn Kasir, to kaga ya nuna kenan yana ɗan leƙe-leƙen littattafai. Ya leƙa Adabuz Zifaf zai ga dalilai da hujjoji na haramcin hoto. Akwai wanda suke ba da fatawan halaccin shi, to amma gaskiya waɗanda suka haramta sun fi su ƙarfin dalili, sai dai inda larura, in larura ce ta sababta to wannan kuma mutum na iya yi. Sannan maganan da ya ce Ibnu Kasir a ƙarƙashin aya ta 55 cikin Suratul Ahzab shine faɗin Allah ta'ala, innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. A ƙarƙashin wannan tafsiri Ibnu Kasir ya kawo hadisin cutar da Allah, amma bai jingina shi zuwa ga hoto ba. Hadisi ne da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa yana cewa yu'zini Ibnu Adam, dan wato dan adam yana cutar da ni, yasubbu dahar wa ana daharu uqallibu laylahu wa naharahu. Yace dan adam na cutar da ni, sai ya riƙa zagin zamani, yana cewa zamanin nan bai da albarka, alhali ni ne zamanin, ni nake juya dare da yini. Bai kawo maganar hoto ba ciki. Allah ya samu dace.